Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar suruka. Babi na biyu. Don na ji sassauci a cikin zuciyata, kuma na ji. Ganinki yanzu ya cire min damuwata baki ɗaya abar ƙaunata. Ki sani babu wata shegiya ko shege da ya isa ya ɗaga min hankali. Sai idan akwai ki a duniya. Ta ƙarashe maganar tana zura harshen ta tsakiyar kunnen Lubna. Tana karkaɗawa tare da tsotsar fatar kunnenta. Lubna ta ƙanƙame ta tana faɗin, "My love." To shi kenan, har na ji daɗi. Wallahi har na fara tsara yadda zan nakasa wata ko wani a kanki. Don babu shagiya ko shege da suka isa na yi takara da su a kanki. Tana mai ƙara ja miki kunne ki kiyaye. Ta faɗa tana ɗagowa da fuskarta. Ta tallabo ta sosai ta haɗa bakinsu tana ba ta wani irin fitinannen zazzafan kissing. Tana cakuɗa mata jikinta. Hajiya Murja ta shiga maida mata martani ta fara bin jikin Lubna da wata irin shafa tana kissing nata. Tsawon minti 5 suna musayar yawun bakinsu kafin Murja ta zare bakinta ta miƙe tsaye tana rangaji. Ta kamo Lubna ta rungume ta tana mata raɗa a cikin kunnenta. Hannunta cikin rigarta ta ja ta suka shige bedroom inda suka zuba wata irin fitinanniyar soyayya da iya shege tamkar miji da mata. Wanda bakina ba zai iya faɗin abubuwan ba. Bayan sun nutsu sun yi wanka, Hajiya Murja ta samu ta lallaɓa Lubna ta tafi tana mata rikici. Akan ba inda za ta yau a nan za ta kwana. Jikinta na ba ta akwai wacce take son shigowa rayuwarsu. Hajiya Murja fafur ta ƙi ta fatattake ta akan cewa kenan bata yarda da ita ba. Saboda ta san halin Lubna za ta ɓata mata shirinta matuƙar ta san gaskiyar lamarin. Tana tafiya ta rufe gidan ta samu damar kiran Mahmud suka yi magana. Ai kuwa ya ƙara tunzura ta akan Yusuf bai san wanda yake a kansa ba. Kuka take sosai hankali a tashe ta katse kiran. Alhaji Yawale ta kira akan tafiyarta, yau kamar za ta saka shi a aljanna ya ji. Sai washe baki yake, Hajiya Murja na waya da shi. Cike da kissa da kisisina take masa magana. Ta ɓoye damuwarta. Alhaji, ya za a yi, ina son zan wuce Najeriya, yaro na ba lafiya. Kuma cikin kwana 2 nake so. Ba fa mamaki idan na isa na ce ka fito a sha biki ko na huta da nacinka. Ba ka ce kai ɗan Adamawa ba ne? Alhaji Yawale yana washe baki ya ce, I ƙwarai kuwa ni ɗan can ne, dangina birjik a can suke. Amma don Allah da gaske kike za ki aure ni Hajiya Murjanatu, ba yaudara ta za ki yi ba? Baki ta taɓa tana miƙe ƙafafuwanta a kan center table ta ce, Na taɓa ma maganar banza ne? Ka ga idan sai ka tutsiye ni gaba ka cika ni da tambaya ka bar shi, mu ne Saudiyya, bari na shirya na je Jidda gobe kamar haka na tafi insha Allah. Riƙe taimakon naka. Ta faɗa tana katse wayar. Alhaji Yawale hankalinsa a tashe ya kira ta ta ƙi ɗauka. Sai da ya mata kira uku ta ɗaga tana kukan munafurci ta ce, Wallahi shi ya sa na fita daga rakiyar maza. Son kai ya muku yawa, shi kenan dan ina neman abu wajenka sai ka tutsiye ni da tambaya da rantse-rantse? To na fasa. Alhaji Yawale ya ce, Haba mana Hajiya Murja tawa, yi haƙuri. An gama, ki fara shirin tafiya gobe da kaina zan kai ki Jidda, ki kwantar da hankalinki. Na yarda wallahi, na san ba kya saɓa magana za ki aure ni. Wayar ta bi da harara ta ce, Ok shi kenan, na gode, Allah ya kai mu. Alhaji Yawale ba ɓata lokaci ya kira Tahir a waya can Jidda don sama wa Hajiya Murja tiket zuwa ƙasar Najeriya. A can Najeriya Yusuf bai samu damar dawowa gida ba sai gab da magariba ya shigo layin gidansu. Sabida daɗewa da ya yi wajen yayansa Mahmud suna tattaunawa akan zuwan mahaifiyarsa. Sa'adatu zaune a falo cikin shirin riga da skirt na material mai shegen kyau. Green colour, ɗinkin ya mata kyau sosai ya fito da shape ɗinta, kanta ba ɗankwali, dogon gashinta na asalin buzaye. Ta kame shi jelar ta sauka har bayanta. Daman ba ta yi kitson aure ba. Gyaran kai ne aka yi mata a salon, ita ɗaya ƙwal tana kallon TV. Fuskarta da alamun damuwa na kewar rashin kowa a kusa da ita. Ikram ta tafi gidan Yaya Mahmud tun bayan da suka yi lunch da rana.
Sa'adatu tana jin hon ɗinsa ta miƙe cike da farin ciki ta nufi windo tana leƙawa. Yana shigowa cikin gidan tun kafin ya gama fakin ya kira ta a waya. Da sauri ta dawo ta ɗauki wayar, ta yi picking call ɗinsa ɗan shagwaɓe ta yi masa sallama. Ba ta jira ya amsa ba ta ce, "Mijina, wai yanzu kana ina ne?" Ta ƙarashe maganar cike da zallar shagwaɓa. Daga can Yusuf ya fito yana rufe motar ƙayataccen murmushi a kan fuskar shi. Cikin wata irin natsuwa da Allah ya ba sa murya mai taushi ya furta, "Amin wa alaikis salam my hayati, ni ma na yi kewar 'yar buzuwata mai tsada. Inda nake a yanzu na san babe ta ganni, a zo a buɗe min ƙofar falo na shige." Sa'adatu ta ƙyalƙyale da dariya tana takowa zuwa bakin ƙofar ta ce, "Kai mijina kamar aljani, ya aka yi ka san na san ka shigo gida?" Murmushinsa mai ƙayatarwa yana karkaɗa makullin motar hannunsa a hankali ya ce, "Zuciyata ta faɗa min, matata ta ji hon ɗin motar mijinta, ta laɓe a windo tana leƙensa." Wani irin ɗan tsalle Sa'adatu ta yi tana faɗin, "Wayyo aljani Yusuf mijin 'yar buzuwa." Ta ƙarashe maganar tana murmushi. Ta iso bakin ƙofar ta buɗe tana ɗan leƙowa ta hango sa yana tafiya a natse yana katse kiran. Fuskar shi har yanzu akwai murmushi mai tsada. Tun bai ƙarasa isowa ba ta ƙarasa wajensa da sassarfa. Hannayensa ya miƙa mata ta kama, ya janyo ta jikinsa ya rungume ta gam. Dariya ta tana shafa sajensa ta ce, "Mai aljani mijin buzuwa, sannu da zuwa. Ya inda ka baro ɗin, mu je ka yi alwala kaji an fara kiraye-kirayen sallar magariba." Gefen wuyanta ya kai wa sumbata, ya mata raɗa a kunnenta, yana kama hannunta suka shiga ciki. Yana mata magana kamar yadda ya saba a natse, cikin kulawa da kwantar da murya. "Babe, Ikram ta bar min ke cike da kewarta ko?" Ya faɗa yana janye da hannunta ya nufi bedroom ɗinsa. Dariya ta ta zare hannunta cikin nasa, ta langaɓar da kanta ta ce, "A'a mijina, ai dole na saba da rashin Ikram, tunda ba tare za mu dawwama da ita ba, gidan nata mijin za ta koma. Ni ma ina nan gidan nawa mijin ko?" Ɗan waiwayo ta yayi yana sakin murmushi, bai ce mata komai ba. Ta san kuma ba zai ce ba. Ya sa kai ya tafi nata bedroom ta nufa don yin alwala ta yi sallah. A gaggauce Yusuf ya fito cikin milk colour ɗin jallabiya sabuwa yana ƙamshi ya wuce masallaci. Tana idar da sallah tana cikin azkar kira ya shigo wayarta da take ajiye a saman gado. Miƙewa ta ta nufi wajen wayar, gabanta ya faɗi ganin sunan da yake yawo a kan sikirin ɗin wayar. Agali Sidi. Cikin sanyin murya ta ce, "Kai don Allah wa ya ba su sabon namba na kuma?" Yanzu haka Tanti Salaha ce, ta faɗa cikin damuwa tana ɗaukar wayar. Ta yi picking call ɗin tare da sallama. Daga can Nijar wani haɗaɗɗen gaye ne buzu kyakkyawa mai kauri, bai fi shekaru 26 a haife ba. Amma saboda girmansa za ka zaci ya kai shekara 30. Yana sanye da wata lafiyayyiyar shadda mai tsada, cikin sanyin murya ya amsa sallamar. Cikin harshen Buzanci ya ce, "Sa'ada, ni fa ɗan uwanki ne na jini. Duk ki gama kame-kamenki idan aka tsaga jinina za a ga jininki. To Allah na tuba, meye na barin wasiya kar a bani namba ɗinki na Najeriya? Wai zan dame ki da kira, ko ba soyayya irin wadda kika tsana a baya tsakaninmu kafin ki haramta a gare ni. Ai akwai soyayya ta 'yan uwantaka ta jini tsakaninmu. Ba wai don kin yi aure ba za mu yanke alaƙa da ke kina jinina ba. Kuma ki sani ba zan fasa kiran ki ba mu yi gaisuwa ta girma da arziki. Ina fatan kina lafiya, ya mijin naki, fatan duk kuna lafiya. Da fatan shi ɗan gold ɗin mijin naki ya san jibi anniversary ɗinki, za ki cika shekaru 22, um?" Sa'adatu ta haɗiye guntun yawun da ya sarƙe mata a maƙoshi tana rarraba manyan kyawawan fararen idanuwanta. Da harshen Buzanci ta ce, "Haba, Agali me kake faɗa haka? To me kake ta masifa haka? Magana ba kwantar da murya."
Duk muna lafiya, kuma ai daman mijina gold ne, ya fi min ma zinarin da kake faɗa. Na faɗa maka, ni ba zan faɗa masa wani anniversary ɗina ba, salon na saka shi asarar kuɗi. Ai ba addini ba ne ya ce a yi anniversary ɗin, bare a ce ya wajabta sai an yi ko a gida ku kuka saka kanku. Kuke min, ban matsa wa kowa ba, kuma maganar gaskiya ka daina kirana da dare, ka san dai ya san alaƙar mu a da. Kana so na a baya, har ka taɓa ci masa fuska, ba zai yiwu ba ka dinga kirana ka ja min matsala. Ta faɗa tana ɓata fuska sosai kamar yana gabanta. Agali Sidi ya ce, Sa'ada, abinki har ya kai haka ban sani ba. To sai an kira ki ki yi abin da za ki yi marar mutunci kawai. Ya faɗa yana jin tsaki ya katse kiran. Wayar ta bi da kallo tana neman lambar Anna mahaifiyarta. Bugu biyu aka ɗaga, daga can Nijar wata dattijuwar buzuwa kyakkyawa jajir da ita. Tana da jiki amma ba sosai ba, za ta yi shekara 52 a haife tana kama sosai da Sa'adatu. Abin mamaki Agali na kusan Anna zaune yana cin gasasshen cikui yana kurɓar shayi. Sa'adatu tana ɗaga kiran ta fashe da kuka tana faɗin Anna, kin ga wallahi ki raba ni da Agali tun bai kashe min aure ba. Yanzu ya gama kirana yana min shirmen banza, wallahi na san ba kowa ya ba sa lamba ta ba sai Tanti Salaha. Anna da buzanci ta ce, "Ok, kina nufin na raba ki da ɗan uwanki? Kin san dai Agali ba jahili ba ne, ya san Allah da Annabi, bai kira ki da wata manufa ba. Ya kira ki ne akan jaddada miki jibi kike cika shekaru 22 a duniya, kuma gashi a nan gabana ba da munafurci ya kira ki ba. Ko Yusuf yaro ne mai hankali, ai ba zai raba ki da ɗan uwanki ba." Sa'adatu ta goge hawayen fuskarta ta ce, Anna, ke ce ma kika ba sa namba na kenan. To ni dai ya bar kirana, kin fa san bakinsa bai da tsarki. Anna ta ce, to na ji, ai dole zai fasa tunda ba kya so, ba dai zumuncin ba ne ba kya so. Ya fasa kiranki daga yau Sa'ada. A shagwaɓe Sa'ada ta ce, kai Anna, fushi kika yi kenan. Anna momin mu ta kusa zuwa insha Allah. Anna ta ce, a nan kika fi wayo, Allah ya kawo ta lafiya. Hira ta yi wa mahaifiyarta har sai da 'yan kuɗaɗen suka ƙare kiran ya katse ta ajiye wayar ta koma ta zauna. A kan dadduma tana ci gaba da azkar ɗinta. Saudi Arabia. Alhaji Yawale bai samu natsuwa ba sai da Tahir ya turo masa da hoton tiket ɗin Hajiya Murja ta WhatsApp. Ya gani gobe ƙarfe 12 na dare jirgin zai tashi. Sai lokacin Alhaji Yawale ya nutsu, misalin ƙarfe 9 na dare agogon can ƙasar Alhaji Yawale ya ɗauki wanka. An yi shigar alhazan Makka, ya shiga mota ya ɗauki hanyar gidan Hajiya Murja. Ya san za ta yi maraba da zuwansa. Hajiya Murja tun bayan da suka gama waya da Yawale ta shiga haɗa kayanta tsaf. Ta yi babbar akwati guda don ba ta jin za ta wuce wata ɗaya za ta dawo, sai ƙaramar tulorin tsarabar Ikram da Yusuf da surukarta Sa'a. Idan ta je Jidda kuma za ta san abin da ta siya wanda za ta ba matan Mahmud da ma shi Mahmud ɗin kansa. Don ba ta da kamarsa. Lubna ta addabe ta da kira da message, abin ya ba ta haushi, irin yadda take tura mata saƙonni. Idan ta kula wata ko wani Allah ya isa ba ta yafe ba. Banza ta yi mata ta ƙi maida mata amsa ta shiga sha'aninta. Bayan sallar magariba ta yi wanka ta fice ba ta wuce minti 50 ba ta dawo. Ta gama sallar isha'i kenan tana falo zaune cikin shiga mai kyau tana waya da Mahmud. Ta ji ƙarar doorbell. Ta wa Mahmud sallama saboda zargin ta Lubna ce don ta ƙi ɗaga kiranta. Abaya ta ɗora a kan ƙananan kayan jikinta ta fito don cin uwar Lubna. Cikin fusata ta fito wajen ta buɗe ƙofar gidan, Yawale ta gani tsaye jikin motarsa yana washe baki. Ba laifi dattijo ne, bai fi shekaru 54 ba, fari ne mai madaidaicin kyau ba laifi. Wani matsiyacin kallon ƙasa da sama ta masa a ɓoye, ta saita kanta tana isowa wajensa tare da sallama. Yana washe baki ya amsa ya ce, ranki shi daɗe Murjanatu na. Baki ta taɓe tana gyara tsayuwarta ta ce, mu je daga ciki na ji da me ka zo. Ta faɗa tana wucewa gaba. Ya bi bayanta jikinsa na rawa.
Bakinsa har rawa yake lokacin da ya shiga falon nata mai shegen kyau. Ƙamshi da sanyin AC na maka marhaba. Wajen zama ta nuna masa, ya zauna ta zauna ba ta da niyyar ba sa ruwa don ma kar ya ga ta kambama sa. Ƙafa ɗaya kan ɗaya tana karkaɗawa ta ce, Alhaji Yawale, ina jin ka. Baki ya washe yana zaro wayarsa daga cikin aljihunsa ya miƙa mata tare da cewa, ga shi ki gani. Zuwa da kai ya fi saƙo, na so tura miki ta WhatsApp na ce bari dai na garzayo da kaina. Hajiya Murja ta amshi wayar ta ga tiket ne. Cikin farin ciki ta ce, kai Yawale, amma na gode sosai, ashe haka kake so na ban sani ba? Murmushi ya ce, fiye da hakan ma, yanzu don Allah ki amince min idan kin isa gida za mu yi maganar auren. Fuska ta yamutsa tana taɓe masa baki. Ta miƙa masa wayansa ta ce, haba Yawale, kar ka damu, ai ni na ce zan aure ka, kar ka damu. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, na gode sosai Murja, Allah ya kai ki lafiya. Gobe ki shirya na kai ki Jidda da wuri. Cikin farin ciki ta ce, ok, na gode, Allah ya kai mu goben. Ta faɗa tana miƙewa ta buɗe firij ta ɗauko masa lemu ta tsiyaya masa ta miƙa masa. Sosai ya ji daɗi ya amsa ya sha ya miƙe ya ce, to zan wuce. Raka shi mota ta, ya shiga motar ya tada ta sai ga Lubna kamar za ta yi hauka. Take bin motar da matsiyacin kallo. Ta cire takalminta ta jefi motar, ina Yawale bai ma san tana yi ba, ya ja ya bar ƙofar gidan. Hajiya Murja na ganin ta, ta yi saurin shiga gida tana jiranta. A haukace ta shigo falon, tana shigowa ta shige bedroom tana duba saman gado. Ba ta ga alamar komai ba, ta shiga toilet, nan ma ba alamar an yi wanka yanzu-yanzu, duk da haka ta kasa nutsuwa. Ta fito, Hajiya Murja na zaune ƙafa ɗaya kan ɗaya, ta cire abayar jikinta tana cin uban shisha. Ko kallon arziki ba ta wa Lubna ba, ta zube jikinta tana kare mata kallo tare da sunsuna ta, tana kallon leɓɓanta. Ta zura hannunta cikin rigarta, tana murza nipples ɗin Hajiya Murja tana lasar fuskarta. Cikin kuka ta cakumo ta tana faɗin, ki mun magana kar zuciyata ta buga, waye shi da ban san shi ba cikin masu son ki? Me kuka yi a nan ɗin yanzu? Cikin kufula Hajiya Murja ta hankaɗe ta ta ce, kwanciya yayi da ni, tunda ke ba ki da hankali da tunani. Duk neman shaidar da kike yi bai gamsar da ke ba, sai kin ji daga bakina in? Shin ke wai wace irin mace ce mai jaraba da masifa? Kin takura ni Lubna, kar ki tunzura ni na zama ta kowa a ƙasar nan fa. Ke na san yawan 'yan matan da mazan da kike bibiya ne? Haba ki sakar min mara na yi fitsari, ni kaɗai ce mace a cikin garin Makka ne? Tun safe kin hana ni sakar da fitinarki, ke uwata ce wai? Ta faɗa cikin kufula tana ƙwace jikinta ta koma gefe tana shan shisharta. Lubna hankalinta ya kai ƙololuwar tashi jin furucin Hajiya Murja. Abin da bata taɓa yi mata ba, yau ta mata, ta san dole akwai abin da yake faruwa. Ta yi sabuwar masoyiya ko masoyi. Da rarrafe ta iso wajenta ta rungume ta tana sakin kuka ta ce, wallahi na sani, na sani akwai wanda ya shigo rayuwarmu. Hankalina bai kwanta ba, shi ya sa na zo, ashe aikin gama ya gama. Allah ya isa ban yafe ba, ko waye kuma na rantse da girman Allah sai na yi ɓarna my love. Ki rubuta ki ajiye, ke tawa ce ni ɗaya, sai na nakasa duk wanda ya raɓe ki. Hajiya Murja ta mata wata irin fitinanniyar fisgowa, ta kamo fuskarta ta manna bakinta a kan nata. Ta ɗura mata hayaƙin shisha, ta zare bakinta tana shafa fuskarta ta ce, idan kin fasa kin ƙi Allah jarababbiya kawai, ta faɗa tana lashe wajen fuskarta ta rungume ta tana kisan bakinta. A hankali ta ce, Lubna, rigima kishi duk ke ɗaya. Kai Lubna ta ɗaga tana shigewa jikinta, har yanzu hawaye take. Ta zaro twins ɗin Hajiya Murja tana kaiwa bakinta. Daga nan wasan ya canza salo saboda yadda ta dinga abin ya fi ƙarfin a faɗa. Sun jima suna romance kafin su haƙura, a daren dai wayo Hajiya Murja ta mata ta shirya suka tafi can gidan su Lubna. Wanda gida ne na yawa, su biyar ne a gidan. Ɗaki biyu sai falo da kicin, amma ɗayan ɗakin mallakin Lubna ne. Hakan da Hajiya Murja ta yi ta saka Lubna ta sauko daga fushin da ta ɗauka.
Ƙarshe ma fita suka yi yawon shan iska, ba su dawo ba sai tsakiyar dare. Suna gama sharholiyarsu, Murja ta bi daren ta gudu gidanta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.